يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
قال سهل بن عبد الله: علامات حب الله حب القرآن، وعلامات حب القرآن حب النبي صلى الله عليه وسلم، وعلامات حب النبي صلى الله عليه وسلم حب السنة، وعلامات حب السنة حب الآخرة، وعلامات حب الآخرة بغض الدنيا، وعلامات بغض الدنيا ألا يدخر منها إلا زادا وبلغة إلا الآخرة.
To, za mu ɗan koma baya kan da muka tsaya jiya. Ya ce wa min ha, daga cikin alamar san Annabi alaihi salamu, an yuhibbal qur'ana, mutum ya zama yana son alqur'ani allazi atabihi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi mai tsira da amincin Allah ya zo da shi, wa hada bihi, ya kuma shiryar da bayan Allah da shi, wa hatada, kuma ya jagoranci da shi, don ƙur'ani ne yake masa jagora, shine ihtada, ya yi riko da ƙur'ani ya bi shi. Wannan hada bihi, ya shiryar da mutane da su, shi ko nan ya shiryi da ƙur'ani, wa takhallaqa bihi, ya kuma siffantu ya ɗabi'antu da ƙur'ani, hatta qalar Aisha radiyallahu anha, hanna na Aisha take faɗa, Allah ya kare yadda a gare ta, kana khuluquhul qur'ana, sifofinsa ko ɗabi'unsa sun kasance alƙur'ani. Duk abin da ƙur'ani ya ce a yi shi yake, wanda ya ce a bari shi yake bari alaihi salam. Komai nasa ya zama ɗabi'arsa ƙur'ani. Wa hubbuhu lil qur'ani tilawatuhu, shi ko musulmi sansa da alƙur'ani shine karanta shi, wal amalu bihi, da aiki da shi, wa tafahumuhu, da kuma fahimtarsa. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhuma wanda yake cewa su a zamaninsu da suka zauna da Annabi alaihi salamu suna karanta alkur'ani tare da gaggatsa baƙaƙensa, shi haka suke karanta shi, saboda yake Larabawa ne. Amma idan ƙur'ani ya aje kara ba mai tsallakawa. In an zo sallah sai su gajarta huɗu ba, sai su tsawaita sallah. Sannan masu fahimtar addini su ne da yawa, wa'inda ba su fahimci addini ba kaɗan ne. Masu son su yi taimako suna da yawa, masu buƙatar taimako kuma kaɗan ne. Wanda yake cikin larura ma baya yarda ka ba shi taimakon, sai a buga a buga yaƙi. Akwai lokacin da sai na Mu'awiya radiyallahu anhu ya taɓa aiken wani bawa, ya ce ga kuɗi nan ka kaiwa ne, in ya karɓa ka zama ɗa. Da ya kai masa ce ba zan karɓa ba. Ya buga buga ƙarshe ce ka san ku sirrin da yake ciki ma, ce aka yanka karɓa na zama ɗa, ce ai kai ba ka zama ɗa, ni da macin usuli ɗa ne, kai bawa ne, ba zan yi sama ta koma ƙasa ba. In karɓa ni in zama bawan, kai ka zama ɗa, kai ka ci gaba da zama a bawan ka, dama can bawa ne. To masu san taimako kaɗan ne, sai bayan da za a yi, ko da da buƙatar ƙarfin hali ne da su. Ya ce to zamani zai zo za a dinga ƙere lafazan ƙur'ani kamar ana saita abin harbi, amma in ya aje kara ba kuro ma tsallaka ake, ba abin da zai ce ayi ayi, ba wanda zai hana a hannu. Sannan su tsawaita huɗu ba su gajarta sallah. Masu fahimta addini kaɗan, jahilai wanda su fahimci addini ba da yawa, masu taimako kaɗan, masu neman taimako kuma su yawa. Ya ce ƙarshen zamani haka zai zama. To saboda ka karanta shi da kuma aiki da shi, in an karanta kuma sai a aiki da shi. Saulai dan Umar radiyallahu anhuma da iri irin su, in sun karanta sura ta Qur'ani ba sa sake karanta ta gaba ko su haddace, sai sun tabbatar abin da yake cikin wannan duka Sun aiwatar da shi, ya aiwata a rayuwarsu, sannan sai su gaba. Kuma Ƙur'ani ya zo da abu, za su dinga bi su ga yaya suke. Akwai sahabin da aka saukar da Suratun Nuri, Ubangiji yana cewa idan ka je gida kai sallama, aka ji waye, ka ce ni ne wani, an san ka, aka ce koma ba yanzu ba. Allah ce in ƙila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. To yana yawo gida gida na masoya, yana sallama, yana son kunnen sai ji gidan da za a ce da shi i koma, ya ji me zai ji a zuciyarsa dangane da wannan umarnin na Allah, zai ji ƙaiƙayi ko kuma zai ji ba. In ya samu ƙaiƙayi ya sai yana da tawaya a imani, sai ƙoƙarin gyarawa. In bai ji ba shikenan ya san ya karbu. Sana fahimtarsa in Ƙur'ani ya faɗa me yake nufi. To shi ma na daga cikin san Ƙur'ani, ka fahimce shi, duk abin da ya zo da shi ka fahimta. Saboda Ƙur'ani larabci ne, zaga yana zuwa da wa'yansu abubuwa daban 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 daban. Kuka ƙaya jefa harafi to akwai ma'ana. Misali cikin Suratul Waqi'a sai ce afara'aytum ma taharisuna a antum tazra'unahu am nahnu zari'una. Sai ce launa sha'u la ja'alnahu hudaman, la ja'alnahu hudaman. Wannan lamun nake so ku fahimta. Sai kuma ya ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabuna a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munziluna law nasha'u. Sai ce ja'alnahu ujajan, ba la ja'alnahu ujajan ba. Bai sa lami ba. Inda ya sa lami, ɗan adam yana da ja cewa ai ni nake neman iri, ko ni na tanadi gona, da rani ne ƙufurtu, aka zo in na mai kaftu ne aka yi kaftu, in na tsaran shuka ne aka sara na zuba, kuma ni ne nake zuba taki, nake zuwa gewaya har lokacin za a girba. To yaga yana da hannu a ciki, sai ce in na so sai in batta a bushe, laja alnahu hudama. In ya batta a bushe bata fashe ta tsage ba, ƙasa ta yi bunku, mutum ya kamar ya shuka fura, ba abin da zai fito. To sauran nan jan da ɗan adam yake, sai aka sa lamun na taukidin cewa ka daina. Amma ruwa daga sama, ruwan daɗi da ake saukar da shi, da ba taɓa ruwan sama ruwan zartsi ba, babu, duk ruwan sama ruwan daɗi ne. Sannan so sai ce launa sha'u ja'alnahu ujaja, inda na so sai mai da shi ruwan batir, in aka yi na minti 5 ya tashi duniya. To nan tun da wanda yake ja cewa ya zo ruwa da ruwa daga sama yana da hannu a ciki, ba mai hannu a wannan, to shi sa ba sai ya sa ba. Haka zo cikin Suratul Najmi, shi ma sai dinga magana cewa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya. Sai ce wa annahu khalaqa zawjayn zakar wal unsa, bai faɗi wannan ba. Wa annahu huwa adhaka wa abka, shine yake sa kuka ya sa dariya. Dan adam zai ce ni ma ina haka. Zai iya sawa a kashe wani in yana da mulki, ya ce a yanke masa hukunci a kashe shi. Ya sa duk makusantansa da zuri'arsa da masoyansa kuka, sai sa kama shi a ɗaure. Wancan ko ya tafkeken gida ya bashi, ya bashi mukami, ya masa aure, kawo kuɗi ya bashi, ya yi sa dariya. To ɗan adam yana jin yana haka. Haka rayawa da kashewa, shi ma yana gana haka. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi ya gaya wa Namuruzu, Allah yana sai ce ana uhuyi wa umiti, ni ma na raya na kashe, sa kamo wani ɗan kurkuku aka yanka shi, ta ga na kashe. Ya kuma sa aka saki wani ya masa aure ba shi gida, ya ga na raya shi. To wannan saboda ɗan adam yana iya da'awar yana yi, shi sa ce annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya. Amma khalaqa zawjayn zakar wal unsa, halattar mace namiji ya zaɓi wannan yi shi na mace, mace namiji, to wannan ba mai wannan. Saboda haka bai sa huwa a ciki ba, bai sa ba. To da haka yake zuwa da kalmominsa, kowanne ya jefa a ciki, to akwai wani darasi da yake ciki. To neman fahimtar irin wannan da shine gane Ƙur'ani. Misali, Ubangiji yana cewa al-yawma Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To a fahimta da ake so mutum yayi, ya ce al-yawma, sai ce akmaltu. Wannan kalma akmala ita za a duba me yasa ce akmaltu, sai ce lakum. Lakum lamun naku ne da kuma kum, wato na cika muku. Lamun lamul istihqaqi ne na cancanta, ko kuka cancanci addinin. Akamaltu da ya ce akamaltu yana nufin babu sauran gibi a cikinsa, babu lahani a gurinsa, babu wani abu da na ƙasa a cikinsa, shine akamaltu. Sannan sai ce dinakum, din mudafun kum mudafun ila, ce addininku, kuma lakum naku ne ko ka cance shi kuma addininku. Tun da ya ce addininku, to antum muqimuna bihi, taqumuna bihi wal muqimuna bihi alaihi, ko abuna taqumuna bihi wal muqimuna alaihi, ko za ku rayu da shi, sannan shi kuma ku za ku raya shi. Sai ku rayu da shi ya zama shi ne tushen ku na rayuwa, duk tsarin rayuwarku da shi za ku yi. Sannan yin wannan kuma shi zai raya shi. Alhakin raya shi yana hannunku, rayuwarku kuma tana cikinsa, dole sai da shi. Shine lakum dinakum. Sai ce atmamtu, sai zo da tamam ba kamala ba. Wannan tamam na cika shi cewa har abada ba zan sunce muku shi ba. Shi yasa zo da wannan. Wancan babu tawaya, babu lahani, ba gibi, nan kuma na ba ku shi dindindin, shine atmamtu. Sai ce alaikum, ta an ɗora muku shi ba zai janye ba. Sannan sai ya ce ni'imati, ni'ima sai danganta ta gare shi, can kuma addini sai danganta shi gare mu. Na ƙumu bihi wa nuqimuhu, mu rayu da shi ko mu raya shi, amma ni'ima tasa ce, ya ba mu ita kyauta, ya keɓance mu a cikin halittarsa, ba zai sunce mana ita ba a duniya, ba zai sunce mana ita ba a lahira. To shine fahimta da ake so mutum ya yi in ka zo karanta Ƙur'ani ka dinga gani, kamar da yake cewa inni la yakhafu ladayya al-mursaluna illa man zalama summa baddala husnan ba'da su'in. To kalmar illa sai ka fahimce ta, in ba haka mutum sai ya kwakyara, sai fassara Qur'ani bisa kuskure. Bisa kuskuren shine ya ɗauki illa adatul istisna'i ta togaciya, to sai ya zamana ya samar da matsala wa ya rusa ma'anar tuba. Domin la ya khafu ladayya al-mursaluna, manzanni ba su da tsoro a gabana. Sai ce illa man zalama. In ka ce illa ta istisna, ka ce sai dai wanda ya zalunci kansa, suma baddala husnan ba da su'in, sannan ya gyara, ya musanya mummuna da kyakkyawa, kaga ya tuba kenan. To kace sai dai shi, kaga shi yana cikin tsoro kenan, kaga tuban ba shi da amfani. So da sai ka gane ma'anar illa, ma'anar ta wala. Wala man zalama suma baddala husnan ba da su'in, manzani ba su da tsoro a gabana, haka wanda ya zalunci kansa ya gyara, ya musanya mummuna da kyakkyawa, shi ma ba shi da tsoro. To shi irin su ne fahimtar Alƙur'ani ake so a biye shi daki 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 a cikin wannan. Amin. Ya ce wa yuhibbu sunnatahu, shi ma kuma nan zaman kansa yake. Wannan ya kawo sunna a nan don ta zama muƙabilil Qur'an. Qur'ani ya kashi, sai kuma sunna wacce ita ce take fassara Qur'ani, wadda aka rubuta hadisai yake nufi a nan. Sunnoni ƙauliya da fi'iliya da taƙaririya duk na Annabi alaihi salam. To mutum sai ya so su, wai kifa inda hududiha, ya kuma tsaya iya huddojin da suka yi, inda ya ce tsaya nan, nan za a tsaya, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, shikenan. Kala Salih bin Abdullahi Tustari, ko Salih bin Abdullahi Tustari ya ce Shine wanda yake cewa annasu niyamun idza matu intabahu, mutane duk bacci suke, baccin kasa, sai sun mutu za su farka. Wa idan tabahu nadamu, nadimu, in suka farka kuma za su yi da na sani. Wa idza nadimu la tanfa'uhum nadama, in kuma suka yi da na sanin, da na sanin ba zai aiki ba. Wallahi Ibn Sahal Tustari shine wanda wata ran wata tsarikiyar gari, tsarikiya tsagaggiya, karuwa ce, ta ce wannan malamin su ne maganinsa haka kura. Sai ta ce tana son ya zo, tana gayyatarsa a ko ta fatawa da take so. Ko tunda addini ne aka sai ya zo. Sai ta shirya guri, ashe da labulaye da abubuwa, ta shirya 'yan iska a baya, shi bai san da mutane ba, ashe baya buɗaɗɗe ne da mutane a zaune su je ya za a yi. Sai da ya shigo ya zauna, ya ce to ce ce fatawar taki? Sai da shi ba fatawa ba ce, san ka nake. Ta wace fuska? Sai ai saduwa da ni za ka yi sha'a. Ai ba magana soyayya kenan, in so ne ai sai dai ta aure, amma ta wannan ai ƙiyayya ce. Saboda Ubangiji subhanahu ta'ala cewa yayi da mu al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin, illa al-muttaquna. Yace haka Allah ya ce, tunda in muka yi wannan to ba soyayya, kiyayya ce, kiyama sai na tsine mu kin tsine mu. So da wannan ba ma magana ba ce. Can yan iska da suna jika shiru. Sai ce shi kan ga tafiya ta. Sai ta ce ashe da gaske ke, ta ɗauka munafiki ne, faɗa yake a cikin mutane a ɓoye zai aikata ba abin da yake yi ba, ya gaba kowa. Amin. To shi Sale dan Abdullahi sai ce alamatu hubbillahi, alamar san Allah, hubbul Qur'an, shine san alqur'ani. Wa alamatu hubbil qur'ani, alamatu hubbil qur'ani, alamar san alqur'ani kuma hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam, shine san annabi alaihi salam. Wa alamatu hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam, alamar san annabi alaihi salam shine hubbus sunnati, san sunna. Wa alamatu hubbus sunnati hubbul akhirah, alamar san sunna shine san lahira. Wa alamatu hubbil akhirati, alamar san lahira bugudud duniya, shine kin duniya. Wa alamatu bugudud duniya, alamar kin duniya kuma Allah yadda kira minha illa zadan wa bulgatan ila al-akhirah, ba zai aje komai daga cikin ta ba sai zadan, guziri, wa bulgatan, da kuma dai guziri na zuwa lahira, to shi kawai zai yi. To shine alamar kin duniya kenan. Sai wata ran annabi alaihi sai je gidan Abu Za'a, je gidan Bilal radiyallahu, sai ta da shi ya aje dabino fal. Yace Bilal, me wannan? Yace irin wannan ranar saboda ita na tanade shi, ka fito baka samu abinci ba, kana zaga unguwa kana ba komai a cikinka, daman saboda kai na tanada. Sai ce da shi baka jin tsoron hayakinsa a jahannama gobe? Sai ce in fik Bilala wala takhsha min zil arshi iqlala. Bilal, duk abin da yake nan ka ciyar, kar ka ji tsoron talauci daga ubangijin al'arshi mai shi ne, in ka bayar mayar maka zai. Kullum ya sa mala'ika yana ce Allahumma adi munfiqan khalafan, mai ciro Allah ba shi musaya, shi ba shi musaya. To wanda zai aje saboda burga ilal akhirah, abinda zai ce saboda lahira. Ko me mutum zai yi ya zama na dan lahira yake. In zaka kwanta bacci, ka kwanta kai bacci dan ka ta saki jikin ka huta, ka zage dan tsayin ka tashi ka samu nishaɗi kai abin da zaka samu daraja a lahira. In zaka ci abinci haka, shi abinci ana cin sa dan a rayu, ba a rayuwa dan a ci abinci. To daga ran da aka juye ana rayuwa dan a ci abinci, daga ran nan an zama dabbobi, an lalace. Abinci cinsa ake dan a rayu, in aka rayu ai abin da aka zo yi saboda rayuwar aka zo yin ta a cikinta, to shi kenan. To wannan ake samu. Amma annabi alaihi salamu ya aji abincin shekara na gonarsa Safiya a Madina, wadda Muhairiku ya bashi alaihi salatu wassalam a ranar yaƙin Uhudu. Wannan ya nuna mana ana iya tanadi saboda iyali. Wannan shi ma bulga ne na lahira. Dan ci da iyali alheri ne, daraja ce. Mutum ya watsar da su ya ba su ba daidai ba ne, ya tanadar musu halak.
Wanda zai dinga ba su ya hana su zuwa haran-harantu da nema-nema gurin mutane, shi ma ibada ce. To wannan kenan.
وقال ابن مسعود: لا يسأل أحد عن نفسه إلا القرآن، وإن كان يحب القرآن فهو يحب الله ورسوله.
To Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce la yasalu ahadun an nafsihi, ko kada mutum ɗaya ya tambayi kansa da kansa, ya tambayi kansa a saboda kansa. Kamar ni in tambayi kaina, shin ina son Allah? Ya ce kan na haka. Kar ka haka ka tambayi kanka kana son Allah. In kana so ka tambaya to tambayi Ƙur'ani, shi zai gaya maka kai kana son Allah ko baka son sa. Shi za ka karanta ka ga abubuwan da ya faɗa a kai kake. Ai ta wani ba Amerika ne da ya je Saudi Arabia wata shekara da muka je, aka ce mathematics ya karanta, yana takama da kansa cewa kowane irin mutum mai addini in suka haɗu da shi sai ya jefa masa shakku a addini. To sai ya shiga university ta Riyadh da magariba yana tafiya a mota, an ce a lokacin shi ne the youngest professor a duniya. Sai ya ji ana karatun Ƙur'ani da magariba, sai ya ja ya tsaya. A'a, sallar magariba. Ya ce ina wannan murya take fitowa? A cikin masallaci, dan ba musulmi ba ne. Sai ya dakata da aka idare yana so ga wanda yake wannan karatun. Ya gan shi, ce me wannan? Sai sa Ƙur'ani. Sai ce za ka iya bayani a kai? Ya masa bayani daki daki daki. Sai ce to abin da ya bashi mamaki, tambayar da ya masa bai san zai masa tambayar ba, amma ya bashi anso shi. Ya ce wannan ansar ba ƙirƙirar ta yi ba, ya yadda da abin a kansa yake rayuwa, saboda haka da tabbas da confidence yake bashi amsa. Sai shi to a bashi kwafin turanci zai je karanta. Da ya je karanta ya da sai ya da ya ce shi tun da yake bai taɓa ganin abin da yake faɗar gaskiya kamar wannan ba, ko baya rarrashin kowa, ko ka yadda ko kar ka yadda gaskiya ce kuran. In ka yadda ruwanka, muka yadda ruwanka, ba za ka tauye ta ba, za ka ƙara ta ba. Ya ce saka ga ƙur'ani. Sai saboda haka ya yi mamakin wannan littafi, zai faɗa maka gaskiya ba zai rarrashe ka ba. Man absara fali nafsi wa man amiya fa alaiha. In ka ga dama ka gani kanka, in ka makantar da kanka ruwanka. Kowa ya kaskifi goransa, shikenan. Kuma kowa ya nagari kansa. Haka ƙur'ani ke ce tsabla da mace kaka tambayi kanka waye kai, to tambayi ƙur'ani, shi zai gaya maka waye kai. Da farko ce in ka fa in kana yuhibbul qur'ana, in mutum yana son ƙur'ani ya karanta shi ya ji daɗi kuma ya girmama shi, to sai ya ba shi ansa cewa mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Ɗazu an gama jana'izan nan muna cikin makabartar za mu fito, akwai hafizi na ƙur'ani sai riƙe hannuna muta tafiya. To sai ke gaya min waɗansu iyayenmu ne, ɗaya kaka ce, shi kuma yana auren jikarta. Sai ce wallahi mala, ita kuma hafiza ce tantagariya, ita kakar duk ‘ya'yanta hafizai ne, matan su tara ana sai jikar yake aure. Ya ce amma in za mu gaisa da ita sai ta tuɓa takalmi saboda haddata ta alƙur'ani, saboda alƙur'ani. Sai dandalan ƙwalla ta zo. Ya ce dama mutanen kirki ne, ai mutanen kirki ne. Ita kansa littafin da na kira malam maki na bashi nan nata ne, da wai bance ne tsoyayye wanda ba a san su ba. Shekaran jiya ɗauki littafin bashi nata ne, shi ne. To kaga wannan, kaga akwai san ƙur'ani, akwai sanin girman alƙur'ani. Sannan wanda yake ɗauke da alƙur'ani ba za su wulaƙanta shi ba, ba wulaƙanta shi. Kuma a so a karanta, a ji daɗi, a girmama. Kamar yadda na ce a ƙasar nan duk kullum akan haka ake, da ƙasar nan tamu da abin da ya shafi su Nijar ɗin nan, Duk karatun Ƙur'ani ne mutane za ga a ta yi iya ƙarfi, amma ba komai ake samu ba, ba kuɗi ake samu ba, wani ba ke ba, kurin karatun ne. Saboda Ƙur'anin da ake so ake ta, kuma ana girmama shi, ana girmama ahalinsa. To da nan mutum yake ganewa yana son Allah, yana son manzo Allah son, to yana son Ƙur'ani. In yaje yana son Ƙur'ani, yana jin daɗi, yana girmamawa, to fa uhibbullaha wa rasulahu, yana son Allah da manzansa. Ba nifaqa ba, ba wani tarko ba. Ƙur'ani yake so tsantsa, ba wani tsani zai da shi saboda wata duniya ba. Shikenan. Amin.
ومن علامات حبه للنبي صلى الله عليه وسلم شفقته على أمته ونصحه لهم وسعيه في مصالحهم ورفع المضارع عنهم، كما كان صلى الله عليه وسلم بالمؤمنين رؤوفا رحيما.
Wa min alamati hubbihi, daga cikin alamomin sansa shi musulmi, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi mai tsira da macin Allah, shafaqatuhu ala ummatihi, jin tausayin al'ummarsa. Mutum zauna jin tausayin al'umma annabi alaihi yana tausasa musu a kowace irin harka. In magana ta haɗa ku da al'umma annabi alaihi, to da taushin murya da tattausan harshe, ba kyara ba hantara tsakaninka da musulmi, ko mace ko namiji ko babba ko yaro, ko ka san shi ko baka san shi ba. Kuma in yi maka wauta sai ka haɗi. Kwatankwacin da mutum zai gwada, mutum ya je ya ɗauko sabuwar shadda, wai wacce ce tafi tsada ne a shaddoji yanzu? Na? Gezina da ko? Gezina, halan suna ce galila ko? To shi ma kowa karan ɗin wani su waye karan ɗin an shi masu ta gezina kenan? To ita mutum a ɗinko masa ita sosai ifin kaso. To yana neman aure a wani gida, ko yana mututuwa san yar gida, sai ku kaninta ya fito ya ci alala, yana zuwa bakin nan da gaja da gaja, sai ku irin guma mutum gogewa wannan hannun da bakin nasa a jikin wannan sabuwar riga, a mare shi. Ai har ma daɗi za a jin an ce a kai a masa faɗa, bayan mutum mutumin kirki ne shi. To gidan aure kenan. To haka al'umma annabi ake wasu, kar ka taɓa su, annabi alai ka taɓa. Eh, don yana son al'ummarsa, baya son abin da zai taɓe su, baya so. Alaihi salamu azizun alaihi ma'anit, abin da zai nauyi muta baya son sa. Sai zama yana tausayi. In ciniki za ka yi, ka zama akwai rahusa tare da kai. In saye za ka yi, ka tabbatar ka siya, wanda ka saya a gurinsa ka tabbatar ya samu wani abu. Yasa nake yawan gaya mutanenmu, in za ka sai nama ko doya ko kayan cefane, ka daina bari sai dare ya yi, wanda ya rasa yadda zai yana neman yin kai da shi, sai ka saya araha. Ba daidai ba ne wannan. Sai lokacin da yake son ya sayar kuma zai sayar da daraja, domin ka siya ya samu wani abu, shi ma shafakar ka ce wannan, ka zama ka tausaya. Sannan shafaka da jin tausayi na al'umma, in kuka taho, kai kana babban mota irin DAF ɗin nan da Mark, wani kuma yana kan a kori kura, to sai ka tausasa masa domin ka fi ƙarfinsa. Amma ka taho don kaga tasa ƙarama ce, in yi kishi zai cutu, to ba ka da kirki ko ba ka da shafaka ga al'umma annabi alaihi salam. Akwai ayat tambaya akan ƙaunar mutum da annabi alaihi salam. Mutum ya taho a tifa, ya ga mai ƙaramar mota ko mai a daidaita sahu ya wuce shi, idan in ya haɗu shi zai sha wuya, to shi ma ba shafaka a nan. Ko mai a daidaita sahu ya duba na keke, ya ƙi saurara masa, shi ma babu tausayi a nan. Na keke idan na ƙasa ya ƙi tausasa masa, shi ma babu shafaka a nan. A shafaka duk wanda yake ya fi ɗaya ƙarfi, to shi zai tausasa wa wancan. To ya ji tausayin al'umma annabi alaihi salatu wassalam kenan. Sannan idan ya ga larura ta samu mutum, buƙata ta same shi na cikin tsanani, to kai ya amfani da wannan damar ya ci samun riba. Da yawa idan hadiri ya taso, mutane suna waje, suna tafiya a bakunta, Su ga hadiri, kowa yana neman gida. To motocin da ake haya, an ga larura ta samu mutane, sai a ƙara musu kuɗi. To babu shafaƙa a nan. In akwai tausayi, abin da ake karɓa sai ya rage masa, domin wataƙila wani iya ɗan kuɗinsa kenan, haka zai tafi gida ba jin wannan larura za ta taso. Haka kasuwannin ƙauye, da an taho cin kasuwa la'asar sai hadiri ya taso, kowa yana ganin koma garinsa a ƙasa, dama ƙasa zai koma, ɗan abin da ya rage na guzuri wataƙila bai kai kuɗin motar ba, saboda ya daƙa zafi wannan ta sa ba zai tafi a ƙasa ba, zai shiga mota. In ana karɓar naira 100 100, sai a ce 300 za a karɓa. Shi a jare hujjanci ya samu kuɗi, amma a cikin alamar sansa da annabi sun babu ita, don bai ji tausayin al'umma annabi alaihi salam ba. Haka mutum ya gina gida ya yi shi ba ban ɗaki, saboda ya ga ɗan haya ba shi da yadda zai sai ya bar shi haka, ko ya yi shi da ban ɗaki a tsoke, ko ya yi gida a yi kafar bene, kafar bene nan a miƙe sandan nan kamar sanda ko makari ba. Za ka ga na kai suna hawa suna faɗowa, waɗansu a sanda da haka su mutu, amma ba abin da za a yi ba wanda ma zai kula. Wasu faɗo su karye, saboda bayan da haka za su zauna. Amma mai gida mai dukiya in ya san al'umma annabi ce sallama, to ba zai haka ba. Zai gyara, yi musu kafar bene ingantacciya, yi musu ɗakuna ingantattu a yi. To sannan hukuma ita ma da akwai hannunta a wannan. Don bai kamata a bar tsakanin wato mai gida da ɗan haya sai inda mai gida tsaye da shi ba. Hukuma kamata sani ta duba da ko da yanzu na san tana da ma'aikata, illa wataƙila ba sa aikinsu ma da ko gini za a yi, ai dole sai hukuma ta zo ta duba ta ga ina za ka yi taga, ina za ka yi kaza, saboda maslahar rayuwar mutane. In za a yi bene, ai sai an duba ya za a yi, ya ɗakunan suke, ya ban ɗakunan gidan suke, ya kafar benen take, shin mai hayar zai walwala je ya dawo cikin sauƙi? In yana da 'ya'ya za je su cikin sauƙi, in yayi baƙi za su sauko cikin sauƙi, akwai haɗari ko babu? Sai hukuma ta duba, in ba ta ce ban yadda da wannan kafar benen ba, sai an gyara. Shine shafaƙa ga al'umma annabi alaihi salam. Ana jan hankalinmu da masu gida da hukuma a kula da wannan. Dan mutane ƙasar su ce ta haihuwa, ba su da inda za su bandana, amma a wahalce suke. Wa nusuhu lahu, da kuma yin nasiha gare su, kada ya zama mai almundahana. Ya san abin da zai amfani sai ya shiru, ya ga abin da zai amfani ga al'umma sai ya shiru. To wannan ya zama mai almundahana. Ko a ɗaiɗaiku ya ga wani abu zai saru na sharri sai masa shiru, sai ya faru su kenan. Kaga bai kyauta ba. Shi yasa yanzu zamanin almundahana da ake, in mutum yana baƙon guri ya je gina gida ba 'yan uwansa, to in baya nan ana zuwa ana cutata masa da iyali, ba wanda zai magana, sai ta riɓa ta yi ɗoyi, sai su ce daman ana yi. To wannan duk wannan ba mutumin arziki ba ne, ba ya ƙauna annabi alaihi ba shi da alamar ƙauna annabi sa irin wannan. To shi ma haka yake ta faruwa, ana ganin abu sai a yi shiru, sai a ce ba mai gaya maka gaskiya daga naka sai wawa, wai wawa ne zai gaya maka gaskiya. Wannan musulunci nasiha, idan ka ga wani yana zai huɗa da wani mugu zai cuce shi, shi bai sani ba, kar ka yi dan yi da shi, kai kiransa ka ce masa wannan bawan Allah da za ku yi huɗa da shi rijiya ce gaba dubu, wai ba shi sai dai kiyama, kai hankali, amma na gaya maka gaskiya ne ba dan ɓata shi ba, ya rage naka. Shikenan, shi kuma da hankali sai yi, an ko ba hankalin shi kuma kai masa, shi ma da yake ba shi da nasihar sai je gaya wancan. To kaga abu ya kacaɓe ga baki ɗaya, shi ma bai zama daga cikin al'umma annabi su mutumin kirkin ba. Sannan wa sa'ihu fi masalihi, da kuma ƙoƙarin sa wajen tabbatar da maslahar al'umma. Da wani zai zama al'umma ta ƙaru, ta ji daɗi, ta huta, ta samu alheri, to zai iya ƙoƙarin sa wajen tabbatar da wannan. Zai ƙoƙarin sa wuraren da za su amfana, makaranta ce, masallaci ne, hanya za a yi, samar da aikin yi ne, wa yi wa mutane wato tarbiyya ne, Ƙoƙari za a yi a ilmantar da su ko a koya musu wata sana'a, duk yana ciki. Ko mai ƙarfi iga suna ta sana'a, sana'ar ta duke, wanda da muna lokacin da muke sai irin ayyukan jaka ɗin nan, mun san da haka ake yi. In kuka yi jakunkuna da yawa, in suka duke ba sa siye, sai mai kuɗi a unguwa ya siya, ba buƙata yake ba, dan kai sana'a ku ta tsaya, duk sai ya saye ya je ya ajiye. Ko ba za ku san rashin kasuwa ba, kullum ku yi ta siye. In yi kasuwa ta buɗe sai ba ku kai kasuwa, sannan shi ma ya shiga da tasa. Gobe za ta duke haka zai muku, saboda kar kasuwancin ya tsaya ko ku kasa sana'a. To duk irin wa'annan shine abin da ya kamata wanda yake da dama yi, shine alamar sansa ga Annabi alaihi salam. Yace kama kana sallallahu alaihi bil mu'minina ra'ufur rahima. Abin da ya sa mutum zaka kamar yadda Annabi alaihi salam yake ga mu'mini ra'ufan, mai rangwame, rahima, mai jin ƙai. Da wani zai wahalar da su, annabi ba zai shigo da shi ba. Wanda kuma suka fada dumu-dumu zai ƙoƙarin fidda su. To haka ake son al'ummarsa mai sansa alisa a gan shi da wannan. Amma ba ruwansa da matsalar mutane, ba shi ruwansa da kaza, ba daidai ba ne wannan. To.
ومن علامات تمام المحبة زهد مدعيها في الدنيا وإيثاره الفقر واتساقه به. وقد قال صلى الله عليه وسلم لأبي سعيد الخدري: إن الفقر إلى من يحبني منكم أسرع من السيل من على وادي أو الجبل إلى أسفله.
Yawwa. To, duk da ya gama kaf, to an zo inda gizo yake sakin saƙa. A nan ake tankaɗe da rairaya. Duk mutum zai iya samun wa'yancan a nan sai sa'a. Shi sa duk da yake faɗa min alama da ya ce min alamati tamami. Shi sa tamami mahabbati. Cikar soyayyarsa a nan ake gani. Zuhudu mudda'iha. Wanda yake da awasan a gan yana da gudun duniya. Wa isaruhul faqara, da kuma zaɓar talauci. Wacce safu hubi, da kuma siffanta da shi. To a nan ki zai ke saƙa, a nan ke tankaɗe da kowa zai shiga tawili ya zai fita. To da baya son sa. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam li Abi Sa'id al-Khudri. Annabi mai tsira da wancan alaga Abu Sa'id al-Khudri ya ce innal faqara, haƙiƙa talauci, ila man yuhibbuni minkum, ga wanda yake so na a cikin ku, asra'u, shine mafi gaggawa, mina saili, daga ruwa mamako, min a alalwadi, daga kan wato tudun dutse, au awal jabali, ko daga kan dutse, ila asfalihi, zuwa ƙarƙashinsa. Abin wato daga tudu ai ba abin da bi shi sauri, to haka talauci yake saurin samun mai sona. Haka ya ga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Shikenan.
وفي حديث عبد الله بن مغفل قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إني أحبك. قال: انظر ما تقول. قال: والله إني أحبك ثلاث مرات. قال: إن كنت تحبني فأعد الفقر فقري تجفافا.
ثم ذكر نحو حديث أبي سعيد بمعناه.
ثم ذكر نحو حديث أبي سعيد بمعناه.
وفي حديث عبد الله بن مغفل, ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mughaffal, qala ice a ice ya zo a cikin hadisin, qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce da Annabi alaihi salatu wassalamu, ya rasulullahi inni uhibbuka, ya ma'aikin Allah ne ina son ka. Fa qala unzur ma taqulu, sai jinjina nauyin magana da kake faɗa. Masana suka ce Annabi alaihi yana da kai komo a kacan gaskiyarsa, domin wannan kalmar da ya faɗa ya san nauyi ne da ita, tana da matuƙar nauyi. Me ya matuƙar nauyinta? In dai kana son Annabi su, to sai ka zaɓa abin da ya fi zaɓa, shine talauci. Lokacin da matansa suka zo an alaihi salam ruwan da zaina an zai yaƙin Haibara, an samu abu, suka ce su ba yadda za su saya, ba su kuɗi, sun fantama, sun buɗa, sun yi komai.
Sai ce ai kuma ba zai ba, yanda iraye na haka zai rayu. A ƙarshe sai Ubangiji ya goyi da bayansa, ya ce ka ce musu in kun tuna turidun alhayata duniya wa zinataha fata'alaina ummati ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Aka ga musu in kun tuna turidun Allah wa rasulahu fa inna Allah lil a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Sai aka ce an ba su zabi, Allah sa da suka ce su zabi Allah da manzansa alaihi salam. To wannan sanadin ne duwatsu gaba ɗaya suka yi ittifaki, suka ce sun yadda duk su zama zinare ya dinga ɗiba, saboda wannan abin da mata suka wasu cewa baya buƙata. Iya, amma tawadu lillahi, kaskantar da kai ga Allah. Allah na kansa shi ya yadda a mai da shi annabi sarki mai dukiya ta abin da ya ga dama. Ya shiru sai ya ce yana so ya zama annabi bawan Allah. An ce Mika'il shi ya rako Jibril, ya ce don haka fifici dukkan halittar Allah. To abin ba fa abin wasa shi aka ga alƙali ya ce tamami muhabbati. Shi kuma a nan kuma annabi sai ce unzur ma ta ƙulu. Kuma annabi sai ce so na ba fa abin wasa ba ne. Jinjina. Shi kuma balaraban da ya fahimci annabi su yana jinjina wannan kalmar, akwai alamar rauni a cikinta, tana da zurfi, sai ya ce wallahi inni uhibbuka, wallahi inni uhibbuka, wallahi inni uhibbuka. Sai da rantse su uku. Yana gama sai annabi ya ce in kunta tuhibbuni fa idda lil faqri tijfafa, ka tanadar wa talauci burdu. Burdu ma'anar wannan akwai burdu da Laraba za a je yaƙi suke rufawa doki, yana kare masa rana, kare masa duka. Akwai kuma burdu wanda mutane suke sawa, wanda a nan ƙasar tamu lokacin da bugaje suna yawan zuwa za ga sun sako riga haka wata baka sun rufe jikinsu, burdu kenan, yana kare rana, yana kare abubuwa iri-iri, da harkar ma yaƙin da ana samun sauƙi da ita. To a nan annabi yana so ya gaya mana, in dai kana so na, to sai kana tanadar wa kanka haƙuri, haƙuri na barin duniya. Duk abin da izo ka tabbatar haƙurinka zai iya ɗaukansa. Shi ne tijifa, haƙuri. Ba kinaya kamar yadda mayaƙi ke saka tijifa, to kai ma sai ka sami wannan, in talaucin izo za ka iya ɗauka. Amma ka waye gari ba ka son masu talauci, kuma in ya zo za ka rauni, mutum ya tafi ya shiga zamba cikin aminci, ko ya shiga yaki halar yaki haram, ya ce in dai zai talauci ko menene zai yi don ya samu, to ba ƙauna annabi alaihi salam. Magana ce mai zurfi, domin tun da izaɓo wannan alaihi salam ya raye a kansa, to wanda yake son sa dole sai ya tafi akan haka. Ba ce aka sai ya talaucin ba, amma zai ba jin tsoronsa. In ko mai in mallaka Allah ya ce yana so, to zai bayar. An fi fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sannan ko me zai same shi ba zai yarda ya nemi dukiya ta hanyar da Allah ya hana ba. Shi sa da za a je Badar, an je Badar din ma an sha ta daga kafin a fara yaƙin. Mai kun annabi alaihi salam musu magana akan yaki da jarumta, sai shi alqafi qalbi ar-ruhul amin annaha lan tamuta nafsun hatta tastakmila aqsa rizqiha ittaqullaha wa ajmilu fi talabi. Malaika Jibril ya gamba wani zai mutu sai ya gama katse arzikinsa. Saboda ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, kar ku jinkirin yin kuɗi isa ka nemi kuɗi ta ɓarauniyar hanya. Kar ka nemi kuɗi ta ɓarauniyar hanya, ka bi inda aka ce arziki nasa ne sai ya baka. In ya baka kuma to ka za Allahumma ja'al hafi adi wala taj'al hafi qalbi. Sanya dukiya da duniya a tafin hannuna, kar ka sanya ta a zuciyata. In ta shiga zuciya to ta zama bakin lukudi, shi kansa ba zai iya ci ba. In ku tana hannu mai arziki ne, kowa ya zo zai masa. Sai ta tura aiki lahira, itai itai itai. Amma in ya tara baya hayin wannan, to sai shiga cikin wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim yawma huma alaiha fi nari jahannam fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza Ma kanastu li anfusikum fazuqu ma kuntum takanizuna. Wanda duk suka tara ba sa bayarwa, to shikenan Allah ya ce to ai musu albishir da azaba mai raɗaɗi a ranar da za a ɗora su a kan wuta kamar kan rago da ake sa shi kan garwashi ana babbakawa. Za a dinga yi musu lalas, sa buda a wuta yi zafi a koka a goshi, sannan da gadon baya da kuiɓin dama da kuiɓin hagu. Saboda shi goshin shine an gama buƙaci sai a ɗaure fuska, to sai an lallasa shi. Sannan aka hango shi sai a juya wannan damar da za a bashi a kauda kai, sai an yi wa gurbin wuta. In ta hagu ya bashi haka kuma ya juye baya tafi rabu da shi, shi ma sai an masa. Shi so ake a bayar. Hanyoyi ne ga sunan daban-daban wanda Ubangiji ya tsara. In dai mutum zai riƙe ya samu ya ƙi bayarwa, to an gama. Kuma sai Allah ya ɗora masa talauci. Domin mala'ika kullum ko a yanzu yana nan yana addu'a, Allahumma a'di mumsikan talafa, wanda duk ya riƙe hannunsa Allah ɗora masa talauci. Ɗaya kuma yana Allahumma a'di mumfiqan khalafan, wanda da yake cewa Allah ƙara masa, bashi, Allah bashi, Allah bashi, haka Allah yake. Shi yasa mutanen ƙasanmu manya masu hankali suke da maganganu, sai ka ji su kamar nassi, suna cewa ka bayar a game hana ka, ka hana a game baka, ka bi a bi ka, ka ƙi bi a game binka. Wannan duk kamar mujarrabi ne, in kai sai ka ga wannan, sai ka ga wannan. Sannan duk inda Allah ya faɗi muttaquna, masu tsoron Allah, to sai ya faɗi infaqi, duke ɗauka suke barawa. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga wannan kenan. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina, sannan wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin. Aka lissafa. Sannan wa aqama salata wa ata zakata. Wancan ba na zakka ba ne, dukiyar ko kuɗin su ke bayarwa, sannan kuma bata hana shi fidda zakka ba. Sannan wal mufuna bi adimi idza ahadu wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sai da ya saka wannan. Wala unabbi'ukum bi khairin min zalikum lil ladzina taqaw inda rabbihim jannatun, da ya gama lissafi sai ce wal munfiqina wal mustaghfirina fil ashar. Duk inda ya faɗi wannan, sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina, sai ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Sai da ya saka wannan. In ba wannan to ba ta kawa. Har ita ho sa'ala sa'ilu innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'a illa al musallina. To da ya zo a cikin siffar sai ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'ili wal mahrum. To shi yasa annabi wannan ya ɗauka kuma ya ce lal faqar akhsha alaikum, ba na ji muku tsoron talauci, walakin akhsha an tawsila lakum ad-dunya, ina jin tsoron duniya ta faɗaɗa ta samu a hannunku, fatatana fasuha, ku dinga rigima saboda ita, fatalakakum kama halakatal lazina min qablikum, ta halaka ku kamar ta halaka al'umma da suka riga ku. Ita ta halaka kowa, ce ko na jin tsoron wannan. Sai aka sai ya janye kansa daga wannan, saboda al'umma su ɗau hannu, saboda muguwar abaci. Ita duniya tusimu bisiraha sum qauman wa tu'mi wa hum mutahayyiruna bila dalil. Ta kurin tatta makantar ga mutane suna ɗimuwa babu dalili, ba nutsuwa. Wannan duk halin da ake ciki kusan harkar duniya ce ta jawo, ita ce ta jawo. Ita kuma wannan ba talaucin ne abin ba, haɗama ba da shi ya taƙo duniya, ya ce wa taƙo shuha, ku kiyaye duniya, ku kiyaye haɗama da zari, inna shuha halaka man kana qablakum.
Hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Wannan zarin shine halaka da al'ummar su gabace mu, shi yake sa a halatta abin da Allah ya haramta kuma a dinga zub da jinin juna, a yanka mutum don a samu kuɗi, a kama mutum a riƙe sai an ba da kuɗi. Wannan zari ne. Abin da yake samu ici ya ishe shi, to amma ba zai yadda ba. Shi yasa ka ga yanzu mai sana'ar hannu baya son 'ya'yansa su yi sana'ar hannu. Da duk wanzami ya yadda ɗansa ya zama wanzami, ya riƙe wa al'umma wannan sana'ar wadda za zama mutane sun ci gaba, ya ɗauke musu larura, ya koya ya koyar, shi ma yana koyarwa, za su ci halak. Sai ake ganin yanzu kamar in an zauna a haka a talauce za a zauna. Tela ya yarda sana'a ce kuwa wa ɗansa, wanda yake baduku ya yarda sana'a ce kuwa ɗansa, bakanike ya yarda sana'a ce kuwa ɗansa, magini ya yarda sana'a ce kuwa ɗansa, mai ginin tukunya ya yarda sana'a ce kuwa ɗansa, mai sassaƙa ya yarda sana'a ce kuwa ɗansa. To amma in haɗama ta shiga ba za a yi ba. Kowa zai ce a tafi don ka je ka zama wane, ka dawo mu fanta ma. Shikenan wancan sai ta mutu kuma an gama. To al'umma ba za ta zauna lafiya ba muddar akwai wannan. Kuma Allah bai yi nufin zai wa kowa kuɗi ba, bai nufi ba, kuma lan tajida li sunnatillahi tabdila. Eh, haka ya ce, domin ya ce da mu ya yi mu abin nan, ya tasirin mu yi, ya yi waɗansu da kuɗi, waɗansu kuma ya yi babu. Amma saboda mai liyatta kiza ba duhun ba'adan sukuriya, dan shashe su riƙi shashe abin horewa. Wannan yana da wannan, yana da wancan, kai kana da buƙata gurin su, yana da buƙata gurin ka, sai ku yi musaya. Ka ba shi taka gudunmushi ya baka tasa, shikenan sai rayuwa ta tafi daidai. To haka Ubangiji yi wannan, nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakiza ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'una. To annabi sai dora mu akan wannan. Wannan kowa ya rage nasa, wanda zai tawili, wanda zai ce kaza, ai an ce kaza, ya rage nasa. Mu dai abin da muke roƙo, Allah ya sa wannan ɗin da ya fi komai wuya, Allah ya sa mu karɓe shi, Allah ya sa zuciyar mu ta yadda da shi. Wannan ne shine addu'ata. Kuma duk hanya da ake bi a riske Allah, akwai mutane dankare dankan ana ta matsutsu da kowa. Hanyar ƙiyamar laili akwai mutane dankan, hanyar sadaka akwai mutane dankan, hanyar kyauta akwai mutane dankan, hanyar karatun ƙur'ani akwai mutane dankan. Amma hanyar tawaru da talauci kaɗan ne. Asibinta ba su da yasa an suka bi ta sun fi kowa saurin shiga, saboda ba matsatsa. Eh, ba matsatsa. Amin. Allah taimake mu, Allah taimake mu. Allah ka samu zama masoya na gaskiya wa Allah ka samu zama masoya na gaskiya, na zama masoya na gaskiya. Wato shi abin da yake damun mu, duniya ce take da siga, kowa ma la'akari da ita. Ita guri ne mai saurin wucewa. Yasa Allah ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Saba dare da rana akwai aya ga masu hankali. Abin da ya baka tsoro yau da goben ana tafiya sai baka tausayi, shine abin la'akarinta. Abin da ya baka tausayin an tafi da gobe sai baka tsoro, sai baka tsoro. Sai ga mutumin da zai baki rijiya ɗaura igiya ya tsawo sa, sai kasa kai fitsarin saban daki yau da gobe. Duk haka ake samu mala. To shi yasa ake guje mata. Duk abin da mutum ya tara ana fasa kukansa, ta tumɓuke shi cancak daga cikin duk abin da ya mallaka. Mukami ne, dukiya ne, 'ya'ya, mata, dangi, kowa ya fita, ya rabu da su kenan. Kuma ana cewa ya faru ba mai musu, kuma ta tabbata din. To gurin da yake da wannan mutum ya taka tsantsan, mu ɗauki ya ayyuhal ladzina amanu taqullah Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowa ya ga me yayi saboda an fasa kukansa, wanda zai masa amfani a wannan lokacin, ba wannan hayaniya ta duniya marar amfani ba. Ana mutuwa ta daina amfani, ba shi da wata rana. Certificate mata da maza an ruɗe, ba wane ne, an tafi ana ta fama, babu wanda zai mutu certificate ɗinsa a raba shi a gado. Iya shi kaɗai zai amfani, yana mutuwa ba za sa shi a gado, in ma sa shi ba zai amfani ba. In ya ɗauka ya je wani gurin neman aiki da shi ya fi waje sai a ɗaure shi. To akan wannan mutum zai ƙi Allah? So da aka mana ce mun yi alakari sosai mala da irin halin da muka samu kanmu a ciki. Duniya ta kiɗima mu, ta zuba mu wato abubuwan ta masu maye, mun ruɗe ba ma iya fahimtar komai. To saboda haka dai shi sa alƙadi Allah saka masa alheri sai ya bashi sai a ƙarshe. To tankaɗe da rairaya ne wanda zai ci wannan sai wani da wani. Ina roƙon Allah ya sa mu ci wannan jarabawa, ya sa masu soyayya ne na gaskiya, ba za mu zama na tawile tawile muna kama kama ba. Eh, Allah taimake mu, Allah taimake mu. Kuma wannan ne yasa su sabon annabi alaihi salam suka ga an ce ayi kaza, wane ya ɗauko yanayi, sai su tashi tsaye, sai ai zai gama da mu in muka saki. To wanda ko ba a wannan yake ba da ya ga ana ce ai shike ta zo gidan sauƙi, wane ya ɗauke mu, sai daɗi ya kama mutum, ya ko ya cutu, ya cutu. Nawa sai ce wanda ya ba da gudunmawa a Tabuka da za a tafi, sai na Usman ya tashi ya bayar, ya ce Allah albarka a wannan dukiya, sai ce na ƙara ninkawa. Sai sake masa addu'a, sai ce na sake ninkawa. Ya sake mata ce na ninka. Sauran suka tasa, ya ce Rasulullah ai dai cinye mu, kowa ya ka dinga kawowa, kowa kawowa yake, saboda kar a bar shi a baya. Amma in ba na mai irin wannan mai tun da Usmani ya ɗauke mana, ai shikenan ba sai mun yi ba. Kowa so yake ya ce shi ne wane wane wane. Sai na Abubakar da sai na Umar da kullum ƙoƙari sai na Umar yake ce sai na fitar da Abubakar wajen infaki. To in ya kawo irin nan ya kawo, annabi alaihi sai mai kabari a gidanka, ya ce na raba dukiya ta biyu na kawo rabi. Abubakar ya kawo Nasir da ya ce mai kabari, ya ce ban musu ko tsintsiya ba, taraktu lahum wallahu wa rasulahu. Sai na Umar ya ce to ka fi ƙarfi na, na bar musu Allah da manzansa. Amma annabi bai hana shi ba, saboda ya san matsayinsa kuma ya san yana da lafiya, gobe zai sake samu, sai ya bar shi. Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu shi kuma da yake rasuwa zai yi, yana tsammanin zai mutu, ya ce zai rabu da dukiyar, sai ya hana shi. Sai zan aje doka, sai ce zan raba, zan ba da 1/3, sai ce shikenan wannan yayi. Kar ka bar iyalinka da talauci ka mutu ka bar su suna bara, ka bar su da wani abu da kake da shi ya fi ka bar su talakawa. To kaga wannan rasu musuwa zai kuma ya riga ya tara, ba zai rabar ya hana su ba, sai ce ya bar musu. Sannan kuma wannan kalmar wasul su kasir ta zama doka ta tattalin arzikin duk duniya gaba ɗaya, ko ba su sani ba. Duk abin da za a yi yau a duniya, kowace irin gwamnati in za a yi wani abu, a ɗauki kuɗinka ko ka ranci wani abu, to idan za a dinga yanka ba a wuce 1/3. Ba san daga inda abin yake ba, annabi zai aje wannan dokar kuma ta tafi a tattalin arziki ne duk duniya gaba ɗaya. Eh, amin. Ta sun zakar na hawa hadisi Abi Sa'idin bi ma'ana, sun ne ambaci kwatankwacin hadisin Abu Sa'id al-Khudri da irin ma'anarsa da ya ce in kunta tuhibbuni fa idal faqir sifafan al-faqr ila man yuhibbuni minkum asra.